Uwa ce, haka zalika 'yar kasuwa ce, haka kuma ma mai rubuce-rubucen waƙoƙi ne, wato na magana. Ba a nan ta tsaya ba, 'yar siyasa ce, Hajiya Zainab Buba Galadima kenan. Masu kallon mu, yau ita ce a filin shirin namu na Kallabi na wannan makon. To masu kallon mu, kamar yadda ka sani, shirin Kallabi shine da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shine da muke tattaunawa da mata. Haka zalika a yau shine muka kawo muku Hajiya Zainab Buba Galadima, wacce ita ce a filinmu na tattaunawa na yau, inda za mu yi magana akan maudu'inmu na wato kasancewar mata a siyasa, musamman ma a arewacin Najeriya. Kafin gabatar muku da ita, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu tattauna da ita mu ji daga bakinta. Ku dakace mu. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau na ce muku muna tare da Hajiya Zainab Buba Galadima, wacce ita ce a fagen shirin namu na Kallabi na wannan makon. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanki da kasancewa tare da mu.
Yawwa, sannu.
Mun gode sosai da ansa gayyatar mu da kika yi.
Ni ma ina godiya.
Masha Allahu.
Sannu.
Kamar yadda na gaya masu kallon mu, kin kasance uwa. Haka zalika 'yar kasuwa. Ba a nan ba ma, 'yar siyasa ce ke.
Haka ne.
Kuma ga ki kina rubucen waƙoƙi na magana.
Haka ne.
Za mu so mu san wace ce ke.
To, sunana Zainab, ni 'yar gidan Buba Galadima ce, injiniya wanda yake siyasa a NNPP.
Masha Allah.
Mamata kuma malama ce na Islamiyya, kuma tana kasuwanci. An haife ni a Maiduguri, na yi sakandare a FGGC Bakori, sai kuma na wuce Ingila na yi karatun digiri kamar guda biyar zuwa shida. A Ingila na yi shekara 12, na dawo na yi bautan ƙasa a National Assembly. Daga National Assembly kuma sai na yi takarar kansila na ci a CPC 2013.
Masha Allah.
So daga nan kuma na koma fadan mataimakin shugaban ƙasa. Aka bani technical assistant na domestic and sexual violence. Sai kuma daga nan na aiki a fadan Senate President shi ma, kuma sai ga mu ana. Kuma ina rubuta poetry, abinda ake ce ma waƙoƙin magana kenan.
Masha Allah. Magana, eh.
Kuma ina ɗan sana'a na kasuwanci.
Na kasuwanci.
Ina da kamfanin goge-gogen gidaje. Ina kuma da wurin shayi.
Masha Allah. To, kamar yadda duka kika faɗa wa'innan abubuwa, a matsayinki na 'ya mace, wanda ake tunanin mata ba su iya haɗa abubuwa da yawa, me za ki iya cewa ga haka?
Mu mata Allah ya ba mu wani irin baiwa. Kin ga kai uwa ce, kana kula da gidanka kuma kana kula da wasu abubuwa. So ban dai ga wadda ba ta iya yin abubuwa da yawa a lokaci ɗaya ba, muna iya yi, sai dai za ki ga idan ka rarraba hankalinka wurare da yawa sai ka tarar da kuma baka yi abubuwa da yawan nan ba su kankama ba. Amma idan ka sa muhimmanci ɗaya bayan ɗaya, to za ka iya wannan. Duk yadda za a yadda ka tsara abun ne, haka zai kama maka.
Haka ne sosai ma. To wasu matan za ki ga suna so su haɗa aiki, sana'a da kuma wasu abubuwa, amma da yawa suna kasawa. Ko za ki iya faɗan wato menene ke kawo musu cikas a irin haka?
Kin san kowa da abin da yake so a ran shi. Amma wasu ba sa tunanin, ba sa zauna su tsara abubuwa yadda suke gani ya fi musu. Su ce a'a, gidana ne ya fi mun muhimmanci ko sana'a na ne. Akwai abin da dole ko da kana kai sai ka ba mu wani ya taimaka maka, sai ka kawo wani ya taimaka maka. In ba haka ba, kai ba za ka iya bada 100% akan duka abubuwan da ka sa a gaba ba. To idan ba kai haka ba, dole za ka samu ɗan tangarɗa a cikin lamarinka. So kamar idan aka haɗa, kika ce kamar abubuwa da yawa su yi a tare ko, to gaskiya ba ko da yaushe bane za ka samu wannan, amma kuma dole ne za ka, kamar yadda na ce, za ka ajiye muhimmanci kuma ka ajiye tsari yadda za ka bi. In kai wannan kamar da safe, kamar lokaci kaza ya kai kaza, to haka za ka ɗan samu ka ɗan samu nasara.
Gaba ɗaya. Masha Allahu. Bari mu yi magana akan ƙalubale kuma.
Da wato da yawan mata ke fuskanta wajen haɗa irin wayannan. Akwai wani ƙalubale da kike gani da yawa a ciki?
To, kin san kowa, kamar idan a ce mace matan aure ce, kuma mijin ko baya so ta yi kaza, baya so ta yi kaza, kin gani za a samu matsala, ko da ya ce a'a, na fi son ki mai da hankalinki akan gida, ko kuma ki mai da hankalinki, dole ne dama gida shine number one. To idan bata mai da hankalinta akan gida ba, kila zai ce ko a baya son ta yi sana'a, ko shi matan shi ba za ta yi sana'a ba, sai ki ga hankalinta bai wannan a wuri ɗaya ba. Kuma ita tana son ta yi abu kaza, akwai abin da a ra'ayinka kana so ka yi, amma in ba a barka ba sai ka ga wani abun ma baka yi shi da kyau ba. To akwai wannan ƙalubale. Akwai kuma wasu abubuwa, kamar mace a ce za ta shiga ko siyasa, kin san a yanayin tsarin addini ko al'ada, akwai abubuwa da yawa da mace ba za ta iya yi kamar namiji ba.
Al'ada, eh.
So dole sai kin tabbatar da yaya ke kike so ki tafiyar da al'amarinki. Idan an ce mace za ta shiga siyasa, ba dole ba ne sai ta yi takara. Akwai abubuwan da za ta yi a cikin siyasa da za a san da ita kuma za a san tana yi. To idan baki riga kin gane wannan abun da kike so ki ba, kika ce da an ce mace tana cikin siyasa, mutane da yawa suna tunanin kullum takara take, takara kuma yana mu'amala da maza, da waye da waye da waye.
Maza,
Kin ga nan ma an samu ƙalubale. Za ki ga wata ran ma har wa'azi sai a ɗora a kanka akan a masallacin Juma'a.
Ana tunanin.
To Yawa, ana tunanin ko wani abu kake yi. Amma mace number one ta tsare kanta, ta tsare mutuncinta. Kuma abin da dole dama za ta yi magana da mijinta, matan aure ce, ga abin da bana so na ga kin yi, ga abin da nake, sai ita ma duk sai a samu dai a samu matsaya akan lamarin yadda za ta tafiyar da abubuwanta.
Haka ne sosai ma. To kamar yanzu yadda kika yi batun akan ana duk wani mace da ake ganin tana siyasa, wani tunanin ake mata ko wani abu. Ke kin ɗan taɓa kin ji. Wani wayar da kai zaki yi wa mutanenmu na Arewa akan yanayin siyasa da ake ciki a yanzu?
To kamar yadda aka ce, idan ka koyar da mace, kamar ka koyar da al'umma.
Haka ne.
Mata an san mu da tausayi. Mata an san mu da sanin ya kamata. So idan a ce ke uwa ce, idan kika ga wani yana cikin wani yanayi wanda ke kina ga idan da ke ne ba za ki so a ce ko ɗanki ko wani naki ya shiga ba. So saboda haka mata muna da kaman hange na ga abin da ya kamata mu yi ko al'umma ta amfana. So babu mata da yawa a cikin wannan lamari, shi yasa kika ga wataran matsalolin da ya shafi mata ko yara za ki ga ba a ba su muhimmanci ba. So idan ana barin mata suna samu suna jagorantar irin wa'innan abubuwa, za a ɗan samu sauƙi. Akwai mata da yawa masu tausayi wanda za su tabbatar da cewa an gyara, a'a, za ki je asibiti, ga yadda za a yi miki, ga kaza ga kaza, mata ga irin tallafin da za a yi musu don su samu su rufa ma kansu asiri, su rufa ma iyalinsu asiri. To duka wannan idan an bar mata, ina ga zai haka. To yanzu da na duba na ga a cikin majalisar dattawa mata uku ne kawai.
Gaba ɗaya.
Eh, kafin 2019 mata bakwai, yanzu kuma mata 16 a majalisa House of Reps kenan.
Reps.
Mata 16, sai kuma ya karu da uku don wancan karan su 13 ne. To an ɗan samu ci gaba. Sai kuma da aka canza gwamnati yanzu, shugaban ƙasa ya sassaka mata a cikin ministoci, an ƙara yawan mata. Akwai abubuwan da da yawa an mana, amma har yanzu tunda mata an ce mun kusa kashi 50 zuwa 51 a cikin al'umman Najeriya.
Gaba ɗaya.
So ya kamata a ba mu mata isasshen gurare wanda za su iya taimaka ma al'umma, wanda za su iya ba da gudumawansu a tabbatar da cewa an samu ci gaba. Duka yadda ake tunanin ana ci gaba, ana ci gaba, inda za a sa mata masu tausayi, masu hazaƙa, masu kishi, za a samu a ga an cima nasara insha Allah.
Kishi, Haka ne sosai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kaman irin batun kallon da ake yi wa kuma mata a siyasa. Kin san shi ma dole ka ɗan wayar wa mutane da kai. Wani irin wayar da kai zaki yi akan yadda ake yi wa kallon mace a siyasa?
To kin san kowa da nashi yadda da yadda mutane suke kallon mata. Akwai wasu in an ga mace a siyasa za a kira ta sunaye, a ce mata karuwa, A ce mata me, ba haka bane, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ban ce akwai wa'inda ba sa yi ba, amma akwai wanda suka kama darajar kansu. Mace ko ina ka ajiye ta, ba siyasa ba, ko a gida ka kulle ta, in ta ga daman yin abin da za ta yi, ko ma waye ne, ko namiji ne, zai yi. Amma idan ka kama kanka, kika kama mutuncin kanki, ga abin da ya kawo ni, ga abin da zan yi, to kin gani ba ko da za a yi wannan din ba, wani wuri ma an zage ki, wani zai ce a wance ba haka take ba. To kuma dole sai kin yadda da cewa za kowa a siyasa dama za a kalle ki a gaya miki duk maganganun da ba kya so ki ji. To fa sai kin yi haƙuri, jajircewa ne, kuma sai kina da menene?
Kwazo da kuma
Kwazo da ƙarfin hali da cije zuciya. Idan kina da shi, dole ne sai kin yi. Ana mace kamar maza, kin gane, irin ki daure dai, ba wai duk wanda ya gaya maka magana dama za ka juya ka ce ko za ki kuka, ko za ki mai da magana, ko za ki faɗa. Duka wannan akwai lokacin da za ka mai da magana, kowane abu da lokacin shi. Amma ya kamata mata su sani cewa in fa za ki shiga siyasa, kar ki ce wai ke za ki shigo komi haka aka lallaba ki sai ba wanda zai lallaba ki. Dole ne za ki zo da ki sa a kanki cewa ranki sai ya ɓaci. Eh, ranki dama dole zai ɓaci. To in kika sa dama ranki dama dole zai ɓaci, to za ki samu sauƙin abu. Dama idan kana tunanin ko abu za a maka ba, aka zo aka yi maka, to shine zaka ce kana da matsala. Kuma duk yadda idan kika zo da maybe kina da wasu ilimin wasu abubuwa, dole sai kin nuna wannan ilimin naki yadda za a ce kai, wance fa ya kamata a bata wancan abu, ko ya kamata a bata dama ta yi wannan abu, saboda muna gani tana da ƙoƙari akan fanni kaza, za ta taimaka. To in kika zo ke kawai yar yan bisu a sha kiɗa ne ko menene, kin gani ba wanda zai ce a kina da wani abu a tare da ke wanda zaki iya ƙara ma al'umma ƙarfi ko value haka. To haka ne. To dama dole siyasa dama sai da haƙuri, haka zaman duniya. Amma na siyasan daban ne, daban ne, daban ne. Dole sai kin yi haƙuri, dole babu dole sai kin yi haƙuri, sai kin jajirce. Kuma wataran za ki samu, wataran ba za ki samu ba. Komi yin Allah ne. To in ba ki samu ba, kar ki ce za ki ihu, kar ki ce ba za ki haƙuri ba, kar ki ce an danne miki haƙi. Lokaci ne, komi lokaci ne. In kika yi haƙuri, lokaci zai zo.
Haka To amma kuma ba kya ganin a yawan yadda ake ɓata ma, ana cewa ai siyasa na ɓata gari ne, ba kya ganin inda a ce su ma mata na garin za su shigo, ba za a zubar da ɓata garin ba?
ne. Dole za a zuba. Ai yanzu dan rashin nagarin ne za ki ga mutane ɓata gari sun cika wuri. Kin gane? Idan da yanzu an jera mutane 10, a ciki an samu mutane shida na gari, kin ga babu yadda za a yi wa'innan hudun su samu rinjaye a kansu. To idan muka bari bakwai ko zuwa takwas ba na gari ba, kin ga dole ne ba za mu samu shugabanci na gari ba, ba za mu samu abin da ya kamata ba, ba za mu samu ci gaba ba. To dole ne sai mutane na gari, ko matan ko mazan ko matasan, dole ne sai sun shigo, don siyasa ta shafi kowa, ta shafe ki, ta shafe ni, ta shafi yanayin rayuwarmu, saboda su ne za su zo su ciro da tsarurruka da zai tafi da al'amarin rayuwarmu. Su ne za su ciro tsari da zai tafiyar da al'amarin kasuwancinmu da al'amarin zamantakewa. Dole ne sai mun kawo mutane na gari waɗanda suka san ya kamata, wanda suke tausayin al'umma, wanda suke kishin ƙasa, wanda za su zo su tsaya akan lamarin da ya shafi kowa, su tabbatar da an cimma nasara. To idan ba a samu wannan, gaskiya akwai matsala. Shi yasa yanzu kullum zaki ga ga asibiti nan, wani asibiti ma zaki tarar da haka kawai wai an je an sai da asibitin gwamnati, babu asibitin da za a kai yara, babu janareto, babu kaza, babu incubator, babu abubuwa da yawa wanda zai taimaka ma rayuwar al'umma. To dan Allah da Annabi, aikin ga an ci baya. Amma idan an samu mutane masu kishi wanda za su zo su ce ko an ba da kwangila a kawo gado, kin gane, a kawo equipment na asibiti, mutane sun kawo babu, ba tare da ko sun je sun kawo ɓatacce ba, an kawo sabo wanda zai daɗe ma al'umma, zai taimaka ma al'umma, kin ga an ci gaba.
Sosai ma, sosai ma. To bari mu dawo kan wato irin ƙalubale da mata ke fuskanta kafin su kai wani matsayi a siyasa.
To kisan kamar yadda na ci, komi sa'a ne. Wasu za ki ga daga sama sun shigo, Kawai kin ga sun wannan. Wasu kuma sai sun fara daga ƙasa. Kamar ni da na shigo, na ga ni ba wai dan kuɗi na shiga ba ko dan in samu mulki ko wani abu. Na shigo ne dan na ba da gudumawa na. Shi yasa na fara daga can ƙasa, kansila, kuma sai Allah ya bani nasara na samu na ci. To ban na gwada na ci gaba na je House of Reps, amma ban samu dama ba, sai na bari. To amma kin ga kowa yanzu in zaka shiga siyasa, ya kamata a ce in ka shigo party, ya kamata ana abubuwan party da kai, daga nan an saba da kai. Ba wai kawai zaka faɗo daga sama ka ce ka shiga ba. Kowa ke da wannan sa'a ba. Sai ka ga wasu sun yi takara sau 10, sau 20, ba su samu ba. To wasu da yake sun shigo daga sama, sa'an su baya daga sama. Amma an ka shigo ana abu da kai, an san ka, ka riga ka kulla alaka da mutane, mutane sun san darajanka, sun san abin da zaka iya, gudunmawar da zaka iya bayarwa. To ya fi sauƙi ka fara daga ƙasa ka shiga, ana sanin ka tukunna ka samu kai wannan. Amma mutane da yawa kuma ba sa tunanin yanzu siyasa ta zama abin da ta zama, ya zama maganan kuɗi. Yawancin mutane in ba su da kuɗi ba sa zuwa ko ina. Amma kin ga idan kamar kana da mutunci a idon mutane, kamar yadda na ce, in ka shigo ka fara sun san ko kai waye, wata nan ko baka da kuɗi sai kaga Allah ya kai ka inda baka zata ba. Amma yawanci lamarin a'a, zaka sai form, zaka je ka zagaya, ka yi mu'amala da mutane, ka nuna musu manufanka, ka yi waye, yana buƙatan cewa gashi nan kana da kuɗin yin wasu wannan abubuwan ma ba a kaiwa ga sai ka ba mu ma mutane kuɗi.
Wani abu.
Dan yanzu mutane ma in ka kira su ka ce to ku zo mu yi meeting, sai ka ba da abin sha, ka ba da kuɗin mota, ka yi waye, duka wannan yana ana buƙata. To idan da a ce dan kuɗi ne, wasu da tuntuni sun mulki ƙasar nan. Kin gane? Tuntuni kila ma har yanzu ba za su sauka ba. Amma kin ga da yake wataran ba lamarin kuɗi ba ne, amma kuma kuɗi kuma yana da muhimmanci kuma da mutuncinka wataran. Shi yasa aka ce ya kamata mutanen kirki, idan an samu mutanen kirki suna zuwa suna shiga. Kuma ni babban abin da na gano a siyasa shine wa'inda suke jagorantar mu a lamarin siyasa, idan suka shiga, idan suka ci zaɓe ko kuma aka samu wannan, gwamnati tana ba su mahimmanci fiye da talaka. Kamar yanzu zaka kai gwamna ne, kana da jami'an tsaro, motoci, ana biya maka kuɗin abinci, ana waye waye kaza kaza, duka wannan luxury ɗin kana samu.
kana da motoci,
To yaya za ka yi ka tuna da al'umma? Idan da za a rage a maida sai gudumawa ne ya fi muhimmanci, mutanen banza da yawa ba za su shiga. Zai ce, "Saboda me yasa zan ɓata lokaci na kan wani talaka?" Amma idan kin ga ba wai dan abin da zaka samu ba ne ko dan abin da zaka tarar ka je kai wannan, to ina ga mutane da yawa na kirki wanda har ga Allah suna son su taimaka ma al'umma za su samu. Kamar yanzu a America na ga Michelle Obama, matan tsohon shugaban ƙasan su, tana magana wai sun ci wani kifi ita da mijinta. Shikenan sai cika kifin ne na da ta ce kar ka faɗa, in ka faɗa yanzu za a je ƙasashe da yawa a kawo mana kifi kala kala, kuma a cikin salarin mu zai fita.
Ki duba ki ga.
Eh, to amma mu nan a villa an ce ana ba da biliyoyi kaza kuɗin abinci.
Kuɗin abinci.
Dan Allah waya ba zai so ya je. Akwai wasu suna cikin gwamnati tun shekara fiye da 40, shi sa ko sun tsufa ba za su iya rayuwa ba gwamnati ba.
Ba zai yiwu ba.
Kin gane? In aka barka da cefanen gidanka ma ya ishe ka. Ba za su iya rayuwa ba gwamnati ba, ba za su iya komi ba gwamnati ba, saboda gwamnati ita ce cin su, ita ce shan su, ita ce suturan su, ita ce muhallin su, ita ce komin su. Saboda haka ba su san wani abu ba in ba gwamnati ba. Dan Allah da ta ya za su tuna da talaka? Ba su san me, ba su san zafin nema ba. Zafin nema ga komi yi musu ake, ba su san su cire a jikin su, a gumin su, su biya su karɓa ba. To ta yaya za su ji tausayin talaka? Ta yaya za su san al'amarin da talaka yake ciki? Ba za a sani
ba. Ko convoy, in mutum yana tafiya a convoy, talaka ake cewa ya matsa a hanya ya bashi wuri.
Kai da ka zaɓe su, kai ne kana roƙon ma ka yi magana da su, ana gani ma kamar rai aka maka, kamar alfarma aka yi maka ka yi magana da wanda yake jagorantan ka, balle ka gaya mishi matsalan da al'umman ka take ciki. Kin ga ai akwai matsala, dole sai mun duba an gyara. Amma gyaran ne ban san yaushe za a yi ba, saboda masu zuciyan yi din ban zata akwai su ba gaskiya.
Ina ma a ce malamin makaranta na primary aka ba wannan darajan.
To.
Shi yake tafiya da convoy, shi yake tafiya da komai, saboda shi ne sanadin kowa yake hawa sama.
Eh, convoy din ma ba ta da amfani na menene convoy? Shugaban kasa ma tsanani a ce convoy shida, ambulance, press, Extra car ɗin shi da motan da yake ciki da motan security da kuma siren menene. Gwamna yana da convoy ya fi 20.
Haka ne.
Eh, wannan in za a tafi an toshe hanya. Kwanakin baya wata na ga ta sa, wata Mina Salab ta sa cewa tana hanyar zuwa ta kai jaririya ambulance asibiti, amma an toshe hanya saboda wannan. To idan da yar ta mutu, akwai abubuwan da ya kamata mu duba, mu gani, mu gyara, saboda gaskiya in ka duba ƙasashen duniya, ki duba Dubai, yaushe ta fara? Shekara 25 zuwa nawa da ta wuce, amma yanzu ta wuce mu.
Ta wuce.
Ta linki dubu ma ta wuce mu. Kuma mu ba za mu zauna, za ki ga shugabansu yana tafiya kan titi, yana mu'amala da mutane. Mu ka isa ka san mutum ma sai ran da ya sauka daga mulki za ka gan shi tukunna ya ce, "Ah, wane ya baka zo ba?" Ta yaya zan zo? Ina za ka gani? Wa zai bar ni? To kin ga irin wannan abu dole sai mun duba, dole sai an yi kishi, ya zama cewa Najeriya ita ce fari akan kowa, ƙasa ta fi kowa. Saboda haka idan muka sa ƙasar mu a gaba, kin gane, ba wai kanmu ba ko san ranmu, to kin ga za mu samu nasara.
Haka ne sosai ma. To a koda yaushe zaki ga sau da yawa zaki ga mata suna iya bakin ƙoƙarin su. Wato su ne ma za a ce ginshiƙin shi siyasan kanshi, ko in ce zaɓe. Amma sai ki ga ana cin zaɓe, ba wanda za a fara turewa sai mata. Sai a ce ai su iya reno ne nasu, ku koma ku ci gaba da reno. Well, kuma ko a yanzu wannan zaɓen ma da aka yi, sai in ce kusan da yawa an ce mata su suka fi fitowa su yi zaɓen, maza da yawa ba su fito ba.
Kin ga dama mu 'yan siyasa mun riga mun sani mata sun fi alkawari. Idan kika zo kika samu mata, mata suka ce miki za mu yi ki, to za mu yi ki. Kin gane? Amma maza sai an yi wannan. Amma kin san ni dalilin da yasa nake gani shugabanni suna mantawa da wa'inda suka zaɓa shi ne. Na gaya miki kuɗi. Ka cire yanzu ɗan House of Reps a wani gari, sai ka cire wurin miliyan 500 za ka ci zaɓe. To dan Allah dan Annabi, idan suka shiga za su tuna da wani ba su nemi kuɗin da suka kashe ba? Ba kowane mai imani ba ne za ki ga ya waiwaya baya ya taimaka ma al'umma. To idan da mu as talakawa, idan mutane masu neman takara sun zo wurinmu, me za ka yi mana, me kaza, me kaza, me kaza, me kaza, bargaining power. Idan muka nuna mu muna da daraja kuma mu muka zaɓe ka, mu za mu iya cire ka. Ai akwai yadda za a yi a tsarin zaɓe, akwai yadda za a idan kuka zaɓi mutum kuka ji ba kwa son shi, kafin ma wannan ɗin shi, akwai yadda za ku yi recalling ɗin shi. To ba ma exercising wa'innan abubuwa, ba mu ma san menene ma wannan ɗinmu as, ba mu ma san rights ɗinmu as citizens ba, as al'umma ba, ba mu sani ba. So idan da duka wa'innan abubuwan mun sani, ba wai za ka zo ka kawo 200 ko ₦1000 ka ba mu, ko zani ko taliya ko wani abu, a ce gashi nan ki je ki zaɓi wannan, wannan taliyan shine shekara hudunka.
Haka ne.
To kai da ka karɓi abu, yaya za ka yi kai complain cewa a ba a tuna da kai ba? To kin ga mu ma a namu fannin, mu ma muna da namu laifin. So idan da mun san, idan da za mu je mu nemi ilimi akan menene rights mu as citizens, mun zaɓe ka, gashi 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 gashi, kaza kaza, idan baka yi daidai ba, menene matakan da za mu iya ɗauka mu yi recalling ɗinka, in ya so a sake wani zaɓe a kawo wanda ya wannan. To idan ana haka kuma tun daga wannan ma, kamar yadda na ce, idan ana samun mutanen kirki suna shiga siyasa, kin gani daga nan za mu zaɓi mutum mai kishi, mai tausayi, ba za ma a zo wurin wannan ɗin ba. Kin ga idan muka san wannan yana tausayin mu, za mu zaɓe shi, ba sai ya kawo komai. To kin gani idan ya je ba wannan ba, kuma mun ya je ya ci amana, bai cika alkawari ba, a samu a maida shi. To idan ba mu san wannan ba duka kwata-kwata, shi ma babu inda za mu je. Muna da fa matsaloli da yawa a Najeriya wanda hankali ba zai ɗauka ba. So idan ka zo kai kana ƙoƙarin ka faɗakar da mutane, amma mutane sun ƙi ji, sun ƙi gani, ba ka rasa yadda za ka yi. To irin wa'innan platforms ɗin, idan mutane suna samu kaɗan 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 kaɗan, ai yanzu talaka yana ji a jikin shi. Kowa ya san yanayin da ake ciki, ana cikin yunwa, ana cikin. To idan da wannan halin da muke ciki za mu ce to wai meye ne muke yi wanda ba daidai ba, me ya kamata mu? To kin gani a nan za mu samu sauƙi nan gaba. Amma ba mu yi ba, kin gani babu yadda za a yi mu samu ci.
Haka ne sosai ma.
Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu so ki ba mu labarin ki na kansila.
To, shikenan ba.
Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba a shirin namu, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tattaunawa kan batun wato kasancewar mata a siyasa tare da wato baƙuwar tamu na yau, Hajiya Zainab. To, barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Kafin mu tafi, na ce za mu so mu ji labarin kasancewanki kansila.
To, da na dawo na yi sabis, na kusa gama sabis kenan, ko sauran wata ɗaya ko biyu. Ina zaune kawai a waje haka, sai babana ya zo wucewa. Sai ce mun, kullum ke kina cewa ke activist. Idan an ce ana abu kaza, ku ne 'yan zanga-zanga. To ke in ba kya cikin tsari, ai babu yadda za ki fahimci wani abu ko ki ba da gudumawa. Wannan yawon da kuke kuna tsalle-tsalle duka babu abin da zai yi wannan. Shikenan sai na ce a ba. Na ce to kana gani kamar ba zan iya ba kenan? Sai ce kawai sai na ƙyale shi, sai na tafiya, ni ma na tafi party office na CPC. Sai na je na karɓi form. Da na karɓi form, dama ni member ce tunda tun 2002 da suke siyasa da Buhari, duka muna bin su, muna cikin jam'iyya, muna ba da gudunmawa. Shikenan sai na je, ashe shirkan siyasa na fara, ba a zuwa daga sama kamar yadda na ce. Yawwa, kin san an ce ana shirka a siyasa.
Ga wannan shirka ne.
Yawwa, shikenan fa matsala ta same ni. Sai ka je ward, ka yanki ka ce kana so ka je ka gaya musu ko kai waye ne, kana so ka yi takara.
Takara.
Gashi kana son form, su za su kawo form, a cikin su ma akwai wa'inda za su sa maka hannu a form da waye waye. To kin je kin karɓa daga sama, to ba sai mu gani ba. Shikenan wani ya kira ni ya ce ai kin yi kuskure. Na ce na shiga uku. Muka je aka zo aka tara su, aka ba su haƙuri. Amma fa in kika shirkan siyasa, ba kowa ba ne zai yafe miki. Za su riƙe ki a zuciya, wannan ne za su yi amfani da shi su dinga gara ki.
Ikon Allah.
Shikenan na zo na ba su haƙuri dai, aka yi kamar an ba da haƙuri. Wani ya ce ba wani haƙurin da suka yi ba, lallaɓa su dai haka kawai za a yi ta tafiya har Allah ya sa dai a ci nasara. Shikenan muka zo muka fara daga ward ɗin, muka gaya musu a cikin executives 27, mace ɗaya ce take tare da ni woman leader.
A cikin 27.
27. Shi chairman ɗin dama chairman ɗin su ne tun ANPP, APP zuwa ANPP zuwa CPC. To kin gani, kin ga al'umma nashi ne. Yana da ƙarfi sosai, kuma suna ganin shi da daraja saboda mutum ne mai mu'amala Yawwa, yana mu'amala da su irin su ne, kin gane ba?
da mutane.
Suna ganin, kin san idan wani ya zo wanda suke gani kamar class ɗinsa ba ɗaya ba, kamar za a zo a musguna musu. Ni kuma dama suna gani, to na ɗaya babana ne ya fatin. Kin gane, shi ya rubuta constitution.
Shi yasa hala kika
Kin gane, shi ne. To ana gani watan za ta zo ta nuna mana ƙarfi, za a zo a nuna mana isa, kuma wallahi ba haka ba.
Gaskiya kin sha gwagwarmaya.
Haba, idan muka je muka zauna aka yi magana, sai mu ji can an kulle kaza, can an kulle kaza, can an warware, can an kina ƙoƙarin ki warware wannan, can an ƙara kulla miki masifa. Haka dai a zo. Daman da na je da fari, mutum da ya shekara 12 a Ingila, na zo na tashi ina magana, dama ba Hausa Hausa kawai. Shikenan suka ce a wancan ai wallahi ai ba ta ma ko sallah, kafira ce.
Gaba ɗaya.
To kin gani irin wannan abu aka zo ana ta cewa a'a, ai ga ta nan ma wancan ta zauna Ingila, yaushe ma za ta yi sallah? Yaushe za ku bari wanda ba ta sallah? Kin ga Kin san shi siyasa daman ana so a gama da talaka, a kawo addini.
Ta mulke ku. Haka ne.
Suka kama magana addini. Na ce to ni uwa ta musulma, uba na musulmi, ni musulma.
Sunan ki ma Zainab.
To amma in gaya miki, in aka kulla miki wani shari, wallahi ba ki iya warwarewa. So shikenan aka zo aka yi wannan dai haka, aka zo wurin primaries, aka ce kuma 'yar tinke za a yi. Sai 'yan members in party, ina rajista don mu samu lambobin 'yan party? Suka ɓoye rajista, suka hana mu.
Muka kaɗa muka rawa da ƙyar dai da lallaɓa, muka samu sakatare, muka samu rajista, aka samu dai aka ɗan samu mutane wanda aka tara. Sai shikenan, lokacin na kai ma Janar Buhari poster ina. Ban manta ba, a Nikon lokacin Sanato Hadi Sirika da su Sadiq Yar'Adua duk suna wurin. Sai aka ce, "A ke zaki takara da digiri wurin shida? Ai wannan bai kamata ma wani ya zo ya tsaya da ke ce zai takara ba." Na ce, "To akwai masu so ai, tunda kowa yana da hurumin ya nema. Dole ne na yi haƙuri na shiga filin daga, mu je mu zuba, in na samu to, in ban samu ba shikenan." Sai aka ce a kira mutum, aka ce to shi ya zo. In kin ga yanga da isa, sanatoci da waye waye, shugaban Buhari ya ce a nemo shi, shi kuma yana ta yanga. Aka ce za a lallaba shi dai a yi waye kaza. Ya ajiye su ma suna jiran shi, aka tura jeep yana jiran shi a waje ya ki zuwa. In gaya miki, sai can aka zo suka jira shi, suka ce, "To Zainab, sai ki haƙuri yanzu ki je filin daga." Na ce ni da ban sa a kai ba. Shikenan aka zo filin daga, za a zo filin daga, ina ga ranar Alhamis suka so su gan shi dan lokacin suna sitting. Shikenan sai ranar Juma'a sai suka kira ni, wai suna so su zauna da ni da shi da mutanen duka, executive suna tare da shi. Shikenan aka zo za mu zauna da su, kuma suka ce wai to zai iya janyewa, amma fa sai abin da aka yi alkawari a bashi. Na ce, "To ai wa'incan ne manya suka yi alkawari dama za su yi maka wani abu, ni kuma me nike da shi?" Irin dan abubuwan da ya kakkashe da waye waye. Shikenan na ce, "To ba matsala." Sai na ce ni da 100,000 zan iya bada. Shikenan har sun yadda aka 100,000. Shikenan da muka tashi, wani ya ce, "Wallahi kika ba su 100,000, ba ranar Asabar ba ne, da kuɗin ki za a je a taro mutane a zo a kada ke." Na ce, "Haka ne?" Ce to shikenan.
Sirrin siyasa kenan.
Aka zo, da muka zo aka gama meeting Juma'a da daddare, gobe za a tafi filin daga. Sun zo gaba ɗaya za su samu 100,000, lokacin kuɗi ne ai.
Haka ne.
Shikenan kawai sai na bada check. Kin ga dai check dai Juma'a da daddare dai, babu banki Asabar, babu banki Lahadi.
Yawwa.
Sai Litinin.
Sai Litinin.
To ka ina ai na buga shi da Yawwa.
ƙasa. An gama.
Shikenan na bada check. Da na bada check ne da kika san sa fashe da kuka.
Dan baƙin ciki.
Dan baƙin ciki. Aka ɗauka dai aka ba su, suka yi wannan. To sun san cewa still suka zo washe garin za su yi takara bayan sun ce sun janye. Za su yi takara, muka ce to mu je. Da suka ga mutanen da muka kawo layi, ha, suka ce to wannan kawai shi kenan. Yawwa, ai ba mu nuna wasu ba, ke san sun gan mu sakarkaru, tunda mana an ganka ko ka fito daga babban gida, ana tunanin a baka san kowa ba ko baka iya munafunci, wannan abubuwan ba duka dai. Muka zo aka yi dai samu. To aka zo kuma campaign. Aka zo campaign, wanda fa a siyasa bai yarda da ke ba, kika kwashi kuɗinki kika sa a hannun shi, to wallahi za ki kwana idon ki biyu. To aka zo za a yi rabe-raben wasu kayan aiki da su poster da su kuɗi da su waye-waye kaza kaza, su kuɗin mai da su mene kaza kaza. Dama mu muna da mutanenmu, kuma babu yadda su suka ce kuma sai dai a ɗauki komai wai a danƙa a hannunsu. Na cewa bayan mun riga mun san cewa dama na riga na san laifin da na yi da fari, Na je daga sama, na zo ƙasa, kuma yanzu in ɗauka wannan aika da ni za su.
Da fari. Haka ne.
Shikenan muka dai ɗan ɗauki ɗan abin da zamu iya, wanda dai ba wannan ba, tun da gaskiya muna da kuɗi a lokacin. An tara mana kuɗi, mutanen da ba su san ni ba ma za su kira ni su ɗauki kuɗi su bani. Shikenan muka ɗauki wanda ya kamata a basu, aka ɗauka aka basu, wanda ko sun cinye ba za mu ji a jikinmu ba. Kin gane? Ka ɗauka aka basu, muna yawon campaign, suna raka mu yawon campaign, komi da komi, mu je lungu lungu duka sun bi mu mun tafi, amma fa muna tsoron su. Muna tsoron sharrin siyasa.
Siyasa.
Saboda mutum zaka kwana da shi akan gado ɗaya. Kin taɓa jin labarin delegate? Delegate ko gado ɗaya kuke tare, ranar zaɓe da za a zaɓa, wallahi ba dole bane ya zaɓe ki ba, ko kin ba shi duniya da duk abin da kika mallaka. So saboda haka dole sai muna taka tsantsan da su. Aka zo dai ranar zaɓe, da aka tashi zaɓe muka taro mutane. Kin san local government election ba a fitowa. So a wani wurin masu tsare akwatin da masu duba akwatin sun fi masu zaɓen yawa.
Yawa gaba ɗaya.
Yawa, ke a kai zaki ga muna da mutum 20. Motoci biyu dama mun ajiye don a bi akwati. Haka muka yi a kasa a tsare. Muka raka, muka jira. To lokacin kuma matan Goodluck ita ma ta fito da ɗan takaranta a PDP. Ni ina jin ina da kuɗi, amma shi ya fi ni kuɗi. Yawwa, kuma ga mulki.
An ce duk yadda za a sai an kwato, kuma gashi babana ya hana su shan ruwa. Aka ce idan ana so ya yi shiru, dole sai an kada yar shi a zaɓe. So abun ya taru ya mun yawa. Aka zo aka yi, aka je aka shiga aka fita, aka je collation center. Kuma mu lokacin a fatin mu da su Nasiru El Rufa'i, su Buba Marwa da su ne fa suka tsaya, su ne manya da suka tsaya mu. Ai na sha gata, na sha gata sosai. Su Masari da su waye, kowa fa idan shi akan wannan, kada dai a ƙwace wannan. So aka zo dai, kin san babu abin tashin hankali a siyasa. Wallahi duk da ina son siyasa, haka nake haƙura da takara saboda tashin hankalin siyasa shine ranar da za a faɗi sakamakon zaɓe. Za ki ji kawai astagfirullah, kamar wani tashin kiyama.
Kiyama ya zo.
Wallahi talla ina zaune a kan benci, na rasa da in buga in ce yaya an faɗa, ni ina wani wuri, su kuma suna collation center. Yaya an faɗa, yaya an faɗa, ba a faɗa ba, wai me ake cikin? A ana ƙirga, muna kan gaba, muna kan gaba. Haka dai aka zo na buge maza biyar. Da aka gaya mun cewa, aka kira ni aka ce to mun ci zaɓe, na ji wani hawaye mai zafi a ya gangaro mun.
fito
Kenan daga nan muka tashi muka tafi gida. Kafin mu isa gidanmu, wallahi babu wurin shiga, babu masu tsinke shike, ana ta ihu, ana ta wayewa. Na ce o babanmu ya ce yau da baki ci zaɓen nan ba, yau da na shiga uku a garin. To haka siyasa yake. Aka zo kuma ana zuwa kuma a cikin kansiloli guda 12, ni kaɗai ce opposition, CPC, Congress for Progressive Change. Sauran duka 'yan PDP. 11 kansiloli, chairman da vice chairman su 13, a kaina ni 11. To kin gani ai duk ma abin da ka kawo, in ba ka dage ba, ba zai samu wannan ba, sai dai abin da kai akan naka ta fannin ka kai kaɗai. Amma wallahi tallahi wani abun ma ana rabawa ko ana yi, ban san ana yi ba, ba za su gaya mun ba, saboda fatin mu ba ɗaya ba. Da yan fati na su ta zagi na, ai an raba kuɗi. Wani ma zuwa ya ce wai an bani tirelan fertilizer.
Gaba ɗaya.
Wallahi suka saka mai an daba su mun duka. In ga yanki Allah, sai kwanan nan muka shirya bayan wani shekara 10. Wallahi na ce kai ko ya zaka min shara? Ya ce ki haƙuri, yanzu kuma ba wanda ya kai ni shiri da shi. To haka siyasa take, za ku zo kuna kiyayya, tsananin kiyayya, sai kuma daga baya sai kiga kuma wani abu ya zo, wata tafiya ta zo ta haɗa ku, kuma duk an manta. Amma ni yadda na ɗauki siyasa na, ban ɗauki siyasa na na je in zagi mutum ba, ba ruwana da zagin mutane, ba ruwana da munafuntan mutum. Ina son ni in tsarkake nawa siyasa, saboda yadda nake ganin ana cin amana a siyasa, ban son na ga nayi ma wani, kuma ba na son a yi min, saboda da zafi an yi min na gani. Ba na son, ba na fatan na ƙara samun kaina a cikin wannan hali. So saboda haka ina ƙoƙari in kiyaye, in hana ko mabiyana ko ni, kada mu je mu ba ruwa, kar ka je ka zagi wani, kar ka tsokani wani, kar ka daki wani. Abin da aka yi a da an riga an yi a da, amma ya wuce. Amma a yanzu dole ne mu nemi yadda za mu yi mu tsarkake siyasa, saboda in aka sa munafunci da ƙarya da yaudara a cikin siyasa, shi yasa abun sai ya zo ba albarka.
Haka ne.
So shi sa ni gaskiya na wannan, so yanzu na fi yin siyasa ta bayan fage, bana takara, saboda gaskiya ni bana son jin sakamakon zaɓe.
Ok, shi kawai yanzu ya hana ki komawa ki
Shi da kuma ina na ga kuɗin da zan saya ƙuri'a? Yanzu sai kana da kuɗi. In baka da, kamar iri na wanda a ce babana shahararren ɗan siyasa ne, kuma fatin mu ba ɗaya ba, ni APC nake, shi yana NNPP. Number one ma tukuna disqualifying ina si ni na sani.
Saboda?
Saboda kawai suna gani me yasa shi zai takura mu, saboda kullum idan ra'ayinsu ba ɗaya ba. Kin gane, ni na fi kowa sanin zafin rashin jituwa tsakanin mutane wanda fatin su ba ɗaya ba, saboda duk abin da babana ya ce sai an huce a kaina. Haka nake ta fama. Kin gane, haka nake ta fama da mutane. Wasu ma su zage ni, wasu ma in sun ga abu ne zan samu ko ana ƙoƙarin a sani cikin wani lamari ko wani tafiya, kar ku yi wannan, ya za ku ɗauki 'yar maƙiyinku, irin wannan abun haka.
To ake ba makiya ba.
A to ai ba su sani ba. Kuma shi wannan siyasa ra'ayi ne, ba wai abun ibada ba ne, ba ibada ba ne da za ku ce a'a na yi wani abu na yi. Ni ina ƙoƙarin na gyara tafiya, in samu ni ma in ba da gudumawa na.
Kuma ku nan kun zo kuna danne ni saboda babana bai da ra'ayi da ku, ko kuma in kun yi kaza ya ce bai kaza ba. To kalubalen da nake fuskanta kenan. Wasu sai su ce mata sun shigo, a ke mace ce. Ni ba su ma banda na zama macen ko namiji ba, ni kawai a yar wane na tsaya, kin gane? Babanta wane ne, saboda haka babu yadda za a yi mu barta ta zama wani abu, ko kuma ta samu ta yi suna ko ta taimaki al'umma.
A barta.
Watan ma ashe za a ma yabi ubanta kenan, za a ce a ko ubanta kaza, tunda yana magana a yi adalci, a yi kaza, yar shi ta zo ta yi adalci, ta yaya? Kun gani ai, kin gani?
To amma ai gara a jawo yashin saboda shi ma a samu a ja shi.
Ina ai tunanin mai basira ba, wallahi tallahi duk yadda kuma za ki ga har za su gaya min haka, ai dan babanki kaza ka, kuma za su je wa'inda za su kalle ni su gaya min haka. Wa'inda ma aka yaye a siyasa a gidanmu su ne suke munafunta na.
Gaba ɗaya.
Su ne suke takura min. Da na aiki a fadan shugaban ƙasa, wallahi akwai wanda a gidanmu yake cin abinci, a gidanmu aka yaye shi na siyasa, har ya samu ya shigo siyasa, har ya samu ya shiga gaba, ya je duk inda ya je. To wallahi shine zai je ce a ƙwace ID card ɗinta, a yi kaza, kar ku yi kaza da Zainab, za ta je ta gayan babanta, zai faɗa a TV, zai yi kaza, zai yi kaza. Haka kullum nake fama. Amma mutane daga waje, tunda Allah ya maka tawakkali, in Allah ya riga ya maka tawakkali, ya gama maka komi, babu yadda za a yi na fito na ce a'a ba a yi min kaza ba, ko ban da abin da ake tunanin ina da shi a yadda. Amma an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo.
Mashi Yoyo.
Azaban da na sha, ba na fatan ma wani ya sha, ba na fatan ni ma na ƙara sha. Muna fata dai abubuwa za su gyaru. Kin gane? Su wa'inda suka munafunce ni, su ma yanzu duka an zubar da su.
Shi dama haka ai rayuwa take.
Duk mun zama lebur. Yawwa.
Dama haka rayuwa take.
To kin gani, so shi to abin da aka yi min, ni na san abin da aka yi min, na san wahalhalun da na sha.
Na siyasa da har kike tunanin ba kya sha'awa.
Na san gwagwarmayan da na yi. Eh, ba
Inda a ce yanzu duka wannan za a ajiye a ya wuce, babu labarin shi. Da gudu za ki iya ganin kin je kin ma cire maƙudan kuɗi kin sayi kati don ki tsaya ki taimaka wa al'umma.
To kuma yanzu ana gani a tun da an yi mulki kamar shekara 8 na Buhari, kin gane, ba a yi, duk da ana gani ina ciki, kin gane, kamar a baki kujera ne amma a cire kafafuwa.
To.
Kin gane irin abin nan? To haka zaman da na yi a gwamnatin Buhari, haka na yi a zaman duk da kamar uba yake a wurina, amma mutanen da ke zagaye sun musguna mun.
Kina tsaye. Dama kin san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Wallahi ba su kyauta mun ba, amma su da Allah. Yanzu ana ina? Ba an tafi ba.
Ya wuce kaman ba a yi.
Kuma Shine mutane su ce to ki bar fatin mana. Na ce ni ban yadda da tsalle-tsalle ba. Kana matashi a ce yau kina nan, gobe kina nan. Ni gidanmu mun tashi muna da suna mai kyau, muna da mutunci a idon mutane. Ta yaya kuma zan ɓata ma kaina yau ina wannan dan saboda abin duniya? Ai idan dan abin duniya na shiga siyasa, ai da yanzu ina wannan, ina wancan, ina wancan, ko menene zan yi. Akwai fa wanda ya taba kira na, yayi voice note, har na sa ma babana ya ji lokacin 2019, ya ce ki je TV ki zagi ubanki, menene? Ba ga Saraki da kanwar shi ba sun yi kace-kace da juna yanzu ba an bata minista ba? Ki je ki zage shi, sai daga baya ku zo ku shirya ki samu abin da za ki samu. Na ce to ai ni aure aka haife ni, ni ba shegiya ba ce.
Ba mutunci na ba ne.
Kuma ni ina so in gina suna mai daraja, mai mutunci. Ta yaya zan tsaya ina tsalle-tsalle ko ina zagin mutane ko ina kaza ko ina abin duniya?
Wanda ba a ma
Menene mutum da zai bani wanda Allah bai bani?
Ko Abokin mahaifi ne, bai cancanci akan siyasa ka zage shi.
Ni ko abokina ne ma, ni bana zuwa in zazzage ka na menene yasa? Iyaka in faɗi manufa na, an ya muku to, in bai muku ba in ƙara gaba. Menene a ciki? Shi haka rayuwa yake. Saboda haka ni ina tunanin wannan ko haƙurin da ne ko na wataran wani ban zata ba, wanda ma baka yi wahala da shi ba, Allah sai Allah ya ci ana cire mamaci a cikin matacce a jikin rayayye. Ki gane, wataran zaka samu wani ya taimake ka wanda ma ba abin da baka taba sha mishi wahala ba, babu alaka da shi, babu kaza. To shine muhimmancin haƙuri, shine amfanin haƙuri. Ni na yi haƙuri, na yi tawakkali ga Allah, komi na Allah ne. Duk abin da Allah bai bani ba, wallahi mutum bai isa ya bani. Saboda haka ina zaune na zuba musu ido, ina kallon su. Duk abin da aka ce a ga abin da za a yi yanzu, ina Zainab, Zainab za ta iya yin wannan, aka bani nayi, na zo na bada gudumawa na tsakanina da Allah, ya ishe ni. In ban samu ba, ina da abin yi.
Ba wai ni da nike da 'ya'ya yaushe zan tsaya, ina son 'ya'yana su tashi a ce a uwarku mutuniyar kirki ce, ba wai a ce a uwarku mutuniyar banza ce, ta cuci wani, ta cuci wani, ta danne kuɗin wani. Ni ba haka nake son na yi rayuwata ba, saboda ina tuna gobe.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Kuma Allah ya kawo lokacin da za a zo a mance da duka wannan, kiga an tafi da ke. Mu ma yi tunanin hala wataran za ki iya yankan kati na shugaban ƙasan gaba ɗaya.
Allah ya kai mu. Allah ya sa mu amfani ne, duk abin da za a zama shine kawai fata. Allah ya sa ya amfani al'umma. Saboda babu wani ya ce, "To ke ko SA ki je ki nema." Na ce, "Me amfanin ni na canza riga, dan uwana bai canza ba?" Na gaji da haka ai.
Haka ne.
Ya kamata duk abin da za ka yi, idan ka samu kanka a wani dama, ka taimaka ma al'umma yadda za a ce gara da aka yi. Haka nake so, saboda abin da kai ma wani shine naka.
Haka ne.
Ina jin daɗi a ce mutum ya zo ya same ni ya ce, "Wance, kin taimake ni." Akwai wanda zaka zo zaka ga sun zo sun same ka, "Dalilin ki na samu kaza, na gode," da daɗi.
Haka ne.
To ka san yadda Allah zai ji a haka ba, kai ma ka ji daɗi, balle Allah sai ya zama yana alfahari da kai.
Sosai ma, a koda yaushe. To masha Allahu. Akwai wani tambayan da na so miki ɗazu a lokacin da muke batun na kansila. A lokacin da kika ce an ce ke kika ci, yaya kika ji? Kin ji kan cewa ki ƙara turo kallabinki ya zo gaba ne, ko kuma kika ji ina ma da a ce hula ne a kanki?
Ai wannan kawai da aka gaya mun, bayan hawayen nan ya zuba a idona, sai na yi wani lumfashi, na yi hucin zuciya, na ce, "Wai Allah," saboda na san wahalan da muka sha. Na ce, "To Allah kuma ya sa wannan ya zama alheri." Kawai ina ga irin ba wai na zo na shiga siyasan da daɗewa ba, tunda ina ma siyasa, amma irin ka shiga a yi da kai ɗin nan, ba wai na yi wannan gwagwarmayan tintin tintini ba ne a ce ka daɗe kana nema. Irin sai na ga Allah ya yi min wani irin baiwa wanda daga zuwa na samu, na bugi maza biyar. Na ce, "Allah, na gode maka." Na yi sujudu shukur ina ne wannan. Na ce, "To yanzu kuma sai ai ban gane mene haka dai," saboda mu a gidanmu ko menene zaka yi ana cewa ban da girman kai. Kin ga da wasu ne, akwai wanda an riƙe musu jaka ake, ni da an kama mun jaka an ce ba ni da Allah kar ka samu girman kai, ba na so. Saboda duk yadda za ka saukar da kanka, idan ka kaskantar da kanka, ka komi duniya ba komi ba ne, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Mun ga mutanen da suka yi shugabanci, wallahi yanzu kuka zaki musu, kin fi su kwanciyar hankali. To in na tuna, in na ga wa'innan, an ce wawa shine mutumin da zai ga wasu abu ya same su bai ɗauki darasi daga abin da ya samu mutanen nan ba. So kullum ina tunawa abin da ya samu mutanen nan. Kin gane, irin yau a ce Zainab, duk inda kika kai a rayuwa, wataran sai kin sauko.
Haka ne.
Ake barin duniyan nan ma.
Haka ne.
Kin gane? So gaskiya na ji wani daraja, kin gane, da ya karu min, amma kansila ne fa, ba wai wani, ba shugaban kasa ba, ba gwamna, kin gane, duk da dai ba a renawa, amma dai irin da akwai wani daraja da zaki ji na wani kina alfahari da wani, amma ba wai na girman kai ko wani na isa ba, a'a, kawai dai na godiyan Allah da rahaman da ya bamu.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To Hajiya Zainab, a gurguje kafin mu rufe shirin namu, ko in ce abu na ƙarshe. A matsayinki wacce ta ɗan wato samu experience akan siyasa kuma ta ɗan ga gwagwarmayan shi, a yau ki ga 'ya mace ta fito tana neman ta shiga takara, wani irin shawarwari zaki bata?
Mata da yawa suna zuwa su same ni. Idan kamar wata ƙaramar yarinya ta zo ta same wata na so ta yi takarar sanata, na ce, "Ke kuwa wani party kike?" Ta ce ba mata da takardan party. Na ce, "To kin ga number one, ki nemi takardan party, ki mu'amala da mutanen party, abubuwa in za a yi a yi, ki dinga dan kiran su meeting kina wannan, in abubuwa ya tashi ki dinga bada gudunmawa. Ba wai dole sai kin ɗauki kuɗi kin bada ba, amma akwai abubuwan da zaki fara shimfiɗawa kafin ki kai ga cewa zaki takara." Na ce, "Ki fara daga kaɗan mana sanata." Na ce, "Ki gaya ma kanki gaskiya, kar ki ma kanki ƙarya. Da ƙyar za a baki sanata. Akwai gaggagagga 'yan siyasa zaki zo kawai ke ki ce, amma sa'a ne, kila ta gani, kila Allah ne ya sa mata kawai ta tashi, kin san kowa da sa'an shi. Amma ya kamata Kuma mace za ta shiga, sai ta bi wa'innan matakan ta hau. Kuma number one shine ta san daga inda ta fito, daga gidan da ta fito, ta riƙe mutuncin kanta, shine yafi komi. Dan ba komi ba ne wani ɗan siyasa ya kalle ta ya gaya mata maganan da sai ya sa ta kuka. To ta riƙe mutuncin kanta, ta riƙe darajanta, kuma ta zama mai haƙuri. Kar ta zama da duk karen da ya mata haushi sai ta juya ta mishi, ta jefe shi. Kin gane? Ba kowa ba ne zai miki magana ki fito kina faɗa. A'a, ba mace ba ne wannan. Kin gane? Ba daraja a ciki.
Haka ne.
Yawwa, in an yi miki ma ko kin ji haushi, sai ki juya ki kalle su kawai ki Yawwa.
Ka yi murmushi.
Ko akwai inda zaki yi magana, kina iya samu a kira miki mutum ku keɓe, wani abin da kamun bai dace ba, kaza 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 kaza. Akwai mutanen da kina zaune ma za su miki faɗa. So saboda haka kuma ya zamana kina da manufa na alheri ga mutane, kuma ya zamana mutane sun fahimta da wannan. In suka fahimta da wannan, sun ga yanayin tausayinki, sun ga yanayin ƙwazonki, sun ga yanayin kishinki, yadda shi ne zai sa ki samu nasara a siyasa. Wataran ba dole sai kin yi takara ba. Akwai za a iya cin zaɓe a jihanku, a federal ɗinku za a iya ci, sai a ce a'a, bari a ɗauki wannan matattaran a ɗauka a saki a ce ki. Ai ba dole sai ka yi takara ba. Takara ni yanzu da yake ni yanzu ya daina bani sha'awa, na fi son inda za a ce gashi nan wannan an baki amanan wuri, ki je ki wannan. Kuma duk abin da za ka yi, kai amana, kai gaskiya, banda ƙarya. Ya kamata mu tsarkake yadda muke yin siyasa. Ya kamata mu gane cewa kowa yana da irin, kowa yana da rana a siyasa. Kuma ko kin ga mutum wanda bai taka kara ya karya ba, kake rena shi. Siyasa ba a rena kowa. An ce ƙaramin hakkin da ka rena shi zai tsore maka ido. Ni na gansu da yawa kuma sun koya min hankali. Saboda haka in na ga mutum ba na renawa. Babu girman kai, karkace kai wani ne, ke yar wani ne, ke kin isa, ke kin yi kaza. Ba a haka. So ba za ki yi nisa a siyasa ba gaskiya. To haka mutuncinki shine number one. Ko menene a samu kuma kin riƙe gaskiya, kin riƙe mutuncinki, kin riƙe san ƙasanki da kishi. Shine saƙona.
To masha Allah, mun gode da wannan shawara.
Na gode.
Na ji daɗin tattaunawa da ke, da abin episode by episode ne zan so a ce mun ƙaƙƙara ma mun yi sosai, saboda yadda na ga kina da wato experience sosai akan siyasa, inda a ce za a wannan mata su san da ke, da da yawa kin babba su shawara akan siyasa, kuma da da yawa ina tunanin ba za su samu wani matsala ba. To Hajiya Zainab, mun gode da kasancewa a cikin shirin namu.
Da fatan ina mura.
Da fatan in mun sake gayyatan ki zaki
dawo. Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah ya samu dace. Masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar mu ta yau, ni Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.